Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallo, ga takaitattun labaran Matashiya TV, mai karantawa Aminatu Mamman Usman. A yau muna Juma'a, 10 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 bayan jefe halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Afrilu shekara ta 2024 miladiya. Gwamnatin tarayya ta yi kira ga tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya yi da'a ga doka kuma ya miƙa kansa ga hukumar EFCC domin gudanar da bincike. Attorney General na ƙasa AGF kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN ne ya yi wannan kiran a wata sanarwa da ya rattaba wa hannu a jiya Alhamis. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rantsar da sabbin kwamishinoni guda huɗu a gwamnatinsa. Daga cikin sabbin kwamishinonin da aka rantsar akwai Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ɗa ne a wajen jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya samu nasara a gaban babbar kotun tarayya da ke jihar Kano. Babbar kotun ta jingine dakatarwar da shugabannin APC na mazaɓar Ganduje suka yi wa tsohon gwamna na Kano a makon nan. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annadi EFCC ta bayyana tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a matsayin wanda ake nema ruwa a jallo. Hukumar na neman Yahaya Bello ne bisa laifuka da suka shafi almundahana da maƙudan kuɗaɗe. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta mayar da martani akan zargin sabon salon cin zarafi na 'yan Arewa mazauna yankin Kudu. Ƙungiyar ta ce ana samun yawaitar kai hare-hare kan shanu da 'yan Arewa masu gudanar da sana'o'i a kudu, musamman a kudu maso gabas. Iya takaitattun labaran kenan. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Amina Mamar Suwa nake cewa mini lafiya.